Saba, jami'an tsaron Nijar FDS sun yi wata babban nasara a region in Tilaberi a yanki ko garin Torodi a ranar yau 30 ga watan 6 shekarar 2026 da sanyin sahiya. A wata fafatawa da sanyin sahiya da ɓangarorin guda biyu suka yi na mahara da jami'an tsaron Nijar FDS, da misalin ƙarfe 6:30 na sanyin sahiyar yau, jami'an tsaro suka samu babban nasara na kawar da sama da mahara guda 20 da kuma ƙwato wasu tarin kayayyaki. Al'amarin ya kasance yanayi na ƙwarewa da kuma jajircewa da sadaukarwa da jami'an tsaron Nijar suka yi. Ga yadda abin ya kasance kamar yadda labarai suka zo mana a halin yanzu. Da sanyin sahiya, wato da misalin ƙarfe 6:30 na sahiya na yau ranar Talata, jami'an tsaro suka ci karo da bayanai wanda suka bayyana cewa mahara suna tunkaro babban sansani na jami'an tsaro da yake yankin Torodi. Cikin ƙwarewa jami'an tsaro suka shirya ko suka ɗarma ɗamba domin fuskanta ko tunkarar maharan gaba da gaba. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi ɓarin wuta ko masayar wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. A cikin yanayin ƙwarewa da jajircewa wanda FDS suke da ita, sun yi amfani da wannan damar inda suka kawar da sama da mahara guda 20 da kuma ƙwato wasu manyan makamai. Kamar yadda aka bayyana dai, maharan sun zo sama babura, wasu kuma sama motoci. Babbar tawaga ce wadda ba a bayyana adadinsu ba. Idan kuna son ganin hotuna ko bidiyo na yadda abin ya kasance, za mu ajiye muku link na WhatsApp ɗinmu a can, za ku iya ganin hotuna da ƙarin ababe nan da al'amarin ya kasance. Jami'an tsaro sun yi amfani da wannan damar inda suka yi musayar wuta da kuma kawar da manya da jagorori daga cikin maharan wanda suka kawo harin. Rahotannin sun bayyana cewa mahara ne wanda suka yi shiri na musamman domin sun zo da manya-manyan kayayyaki na fafatawa, wanda an bayyana cewa sun zo da manyan bindigu da kuma harsashe ko wasu kayayyaki na aiki, wanda suka so su yi amfani da wannan damar domin su yi babbar aika-aika a sansanin jami'an tsaro. Sai dai kwarewar da jami'an tsaro da addu'o'in da 'yan ƙasa suke a kowane lokaci, hakan bai sa komai ko kuma hakan bai ba su tasiri ba. Jami'an tsaro suka fatattake su. Ƙasa da awa 1.5 aka yi ana musayar wuta, inda aka bayyana cewa da misalin ƙarfe 8 ko sama da haka kaɗan al'amarin ya zo ƙarshe. Duk da cewa an ɗauki tsawon mintuna ana jin ƙarar bindiga da harbe-harbe a kusa da wuraren, amma cikin awa 1.5, kamar yadda rahotanni da suka fito daga bakin jami'an tsaro ko makusanta suka tabbatar. An bayyana cewa mahara ne wanda suke da shiga da wasu kayayyaki na ƙasashen ƙetare, wanda yawancinsu ba 'yan ƙasar Nijar ba ne ba, haka zalika ba a ma dai bayyana takamaiman su wane ne ba. Amma ƙungiyar nan mai ikirarin jihadi ana kyautata zaton su ne suka kawo wannan harin, duba da irin kayayyakin da aka kama da kuma irin tutocin da suke wajen su. Idan muka ce ƙungiya mai ikirarin jihadi, muna nihin ƙungiyoyin nan wanda suke bayyana cewa suna aiki a matsayin jihadi, wanda ƙasashen Turawa suke ɗaukar nauyinsu domin ci gaba da rura wutar ta'addanci a yankin Sahel. Wannan babban nasara ce kuma alama ce wadda take nuni da cewa jami'an tsaro a shirye suke a kowane lokaci su ba da duk abin da suke da su domin tsaronmu da tsaron dukiyarmu. An fafata kuma ɓangarorin jami'an tsaro ba a bayyana wasu ababe ko kuma ba a ce akwai wani abu wanda ya samu ko da jami'ai ba. Wato alhamdulillahi, an yi fafatawa an kammala ta cikin nasara. Jami'an tsaro sun ba da sakamako ko sun yi aiki cikin ƙwarewa inda suka kawar da sama da mahara guda 20. Ba a bayyana cewa an kama wasu dare ba, amma an tabbatar da kama wasu daga cikin kayayyaki manya-manya wanda maharan suka zo da su, domin da dama daga cikin wanda aka kawar da su ƙin an kama su da manyan kayayyaki kama daga motoci, babura da kuma bindigu da harsashe da wasu ababe makamantan wannan. Hada manyan bindigu irin wanda ake amfani da su domin tayar da wato mazauni ko kuma irin idan aka harba su suke tayar da wuta a wurare. Jami'an tsaro duk sun kwato a hannun maharan. Baya da haka kuma akwai wasu muhimman kayayyaki wanda ba a bayyana ba, wanda duk jami'an tsaro sun bayyana cewa sun kama. Baya da haka hallo akwai na'urori kama daga saluloli da kuma wasu ababe wanda 'yan ta'adda ko maharan suke amfani da su a cikin dazuzzuka. Duk jami'an tsaro sun kama a hannunsu. Babbar dama da kuma abubuwan da za a iya amfani da su shine na'urorin da aka kama wajen maharan wanda za a iya amfani da su domin ci gaba da bincike da kuma sanin shige da fice na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma a yankin na Torodi. Alhamdulillahi, ƙasar mu muna ci gaba da samun sakamako mai kyau a ɓangaren tsaro, kuma wannan alama ce wadda take nuni da cewa a kwana tashi nan ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za mu wayi gari mu ji duk wani batu na harkokin rashin tsaro ko tashe-tashen hankula a cikin ƙasar mu ya zamanto tarihi. Idan dai har za su dinga kawo hari cikin wurare inda jami'an tsaron mu suke, to ba shakka za a kawo ƙarshen su, ko da kuwa buga su ne ake ba aihuwarsu ake ba. Insha Allahu, duk lokacin da wani mahari ko kuma wani fitinanne wanda yake ƙoƙarin tayar da zamana tsaye ya ƙoƙarin tsallakowa cikin ƙasar Nijar ko kawo hari cikin ƙasar, musamman ya tunkari jami'an tsaro FDS, to da yarda Allah sai dai wani ba shi ba. Kamar yadda aka bayyana adadin su, an bayyana cewa sama da mutum 50 ake zargin suka kawo wannan hari. Wato kimanin babura 30 da wasu 'yan kai ko sama da haka su ne suka zo, wanda yawancin su mutane biyu ne a saman baburan.
Amma dai a taƙaice ba a bayyana ba adadin su ta wato cikakken adadi. An dai bayyana abubuwan da ake zargi ne da kuma adadin su. Wannan dalili na kawo harin, kamar yadda wasu suke ganin cewa babban abin da ya faru a hilin jirgi na Diori Hamani a ranar 18 ga wannan watan da ta gabata. Yanda maharan suka kawo hari da zamar yin wasu manyan ɓarnannaki, sai dai ba samu nasara ba, aka kama aka ga bayan da dama daga cikinsu. Wato neman fansa ko kuma ƙara rikita al'amari da bayyana cewa ƙasar tana fuskantar matsi daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, hakan ya sanya aka umarce su su kai hari a wannan wuri. Sai kuma abin da suka yi gudu ko abin da ya faru da su a babban birnin ƙasar ya ƙara faruwa da su a Torodi. Alhamdulillah, dole ne mu ci gaba da jinjina ma mazajen fama. Jami'an tsaronmu na Nijar, wato kai da kaga yadda suke gudanar da al'amari na tsaro, ka san kawai sabon salo ne. Kuma babu wani batu ko kalmomin da za mu yi amfani da su domin bayyana ƙwarewar jami'an tsaronmu. Kawai sai dai mu ce su 'yan na daban ne. Dole ne duk wani ɗan ƙasa ya alfahari da ƙwarewar jami'an tsaronmu da suke da ita. Wato wannan ya ƙara bayyana ne cikin shekaru 2 ko wato 2 da wasu 'yan kai da suka gabata, wanda da dama daga cikin wasu 'yan ƙasa suna ganin gazawa jami'an tsaronmu a shekarun da suka gabata. Amma a halin yanzu yanda suke ɗauke ba daɗe a gudanar da al'amari cikin ƙwarewa da taka tsantsan, ba tare da fuskantar wasu ababe ba, sai dai wanda idan Allah ya kira shi to ko kwanan shi, wanda an Allah ya kira shi kwanan shi ya ƙare, to babu yanda za ka yi ka tsallakar ko tsiratar da shi domin ƙwarewarka. Amma bisa tsare-tsare da yadda ake tafiyar da batu na zaman lahiya, kai ka sani insha Allahu in dai ana ci gaba da tafiyar da shi da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan kamar yadda ake, to za a waye gari duk inda kake so a cikin ƙasar Nijar za ka shiga ba tare da tsoro ko kuma shakku wani abu ba. Saboda haka Nijar ƙasar mu ce, za mu yaƙi tare, za mu yi gwagwarmaya tare, kuma insha Allahu tare za mu samu nasara na duk wasu matsaloli na cikin ƙasar mu. Allah ya taimake mu.
Temps fort de cette double cérémonie à Laché et Ouzou Ouzou, deux villages de la commune urbaine de Magaria, la ministre de l'Énergie, accompagnée du gouverneur de la région et des autres partenaires, a procédé à la pose de la première pierre du chantier, marquant ainsi le lancement officiel des travaux. Ce geste hautement symbolique a été suivi du dévoilement de la plaque commémorative consacrant le démarrage de ce projet structurant qui contribuera à renforcer l'accès des populations à une énergie propre, durable et accessible. Le projet Haske et l'Agence nigérienne de promotion de l'électrification en milieu rural, sur financement de la Banque mondiale, prévoient la réalisation de 19 mini-réseaux solaires, dont 5 pour la région de Zinder, totalisant 6 villages pour 360 kW crête et 1177 abonnés. Ces ouvrages contribueront à réduire les disparités en matière d'accès à l'électricité, à stimuler l'entrepreneuriat local, à créer des emplois et à renforcer la résilience des communautés grâce à une énergie propre et durable, selon le premier responsable de la région. L'administrateur délégué de la commune urbaine de Magaria, Abdraman Sani, et le chef de canton, Ibrahim Harouna, ont tous salué l'accompagnement de la Banque mondiale dans la mise en œuvre de ce projet structurant et ont exhorté les entreprises chargées des travaux à respecter les normes de qualité ainsi que les délais contractuels afin que les populations bénéficient rapidement de ces infrastructures. En route pour Zinder, la délégation ministérielle s'est rendue sur le site du mini-réseau vert réalisé par Plan International au niveau du village de Kalgo Meckassoua, c'est dans la commune rurale de Dogo, département de Mirriah. Cette visite avait pour objectif d'évaluer l'impact de cette infrastructure énergétique sur les conditions de vie des populations, en particulier celles des femmes bénéficiaires. Ce projet s'inscrit dans une approche intégrée visant à promouvoir l'accès à une énergie propre tout en renforçant l'autonomisation économique des femmes, a expliqué Ismaïl Amadou, directeur de la mise en œuvre des programmes au niveau de l'ONG Plan International. Il a également présenté les résultats déjà enregistrés, mettant en évidence une amélioration des revenus des bénéficiaires, un gain de temps considérable dans les activités quotidiennes et un meilleur accès à des services énergétiques fiables.